Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye ta wannan gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan mai da hankali akan al'amuran da suka shafi nan cikin, wato nan babban birnin tarayya Abuja da kewaye, wanda muka leƙa ɓangaren matasa maza da mata, masana da kuma 'yan siyasa, waɗanda mukan gayyato su ko kuma shugabannin al'umma domin tattauna da su akan al'amuran da ya shafi rayuwar nan babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Wanda kuma cikin iko Allah yau a cikin shirin namu har ila yau, wato mun amshi bakuncin wani shugaban matasa ne ba iya na yankin Abuja ba, wato shugaban ƙungiyar matasa na yankin Arewa amma reshen nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kun saba ganin shi a cikin wasu daga cikin shirye-shiryen namu, amma a wannan shiri shine wato karo na farko. Amma a daidai wannan lokaci, kafin na gabatar muku da bakon, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne zai jagoranci a daidai wannan lokaci. Kafin na shigo da bakon, yanzu za mu ji dan wato hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu gabatar da bako, sannan kuma za mu fara tunanin akan abin da ya kama tara mu a daidai wannan lokaci. Ko da ka ce muna da ba da jama'a ba. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabatar yau a ɗakin shirin namu na Abuja a Yau, mun yi babban kamun shugaban matasa, shahararren ɗan siyasa, shahararren ɗan kasuwa, mai taimakon al'umma, wanda a koda yaushe ina ka fito taimakon al'umma, ina zaka je taimakon al'umma, wanda ya katse uzurin shi domin hidiman da ke gaban shi na ganin cewar matasan Arewa su farka daga bacci, sannan kuma su ma kansu wato ƙiyamun laili, domin yaya za a yi a samu shugaba na gari, wane ne shugaba na gari, menene aikin matashi, me matashi kamata ya yi, me matashi zamanto ya kamata ya zama a daidai wannan lokaci, wani gudunmawa ya kamata matashi ya ba yankin shi na, wato ya ba gudunmawa ga yankin shi na Arewa da ma ƙasa duka baki ɗaya. Sannan matasa da ke na babban birnin tarayya Abuja, in kuna bacci ne ku farka, kuma kuna gyangyaɗi ne to da ku tashi ku zauna, domin ga shugabanku zai yi jawabi a daidai wannan lokaci. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Comrade Abdulrashid Jibril, shugaban, wato shugaban wata ƙungiya ta matasan Arewa, Ina Mafita Development Initiative, reshen na babban birnin tarayya Abuja. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, ranka Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Da fatan ka iso lafiya. A to, duba da cewar kai shugaba ne na matasan Arewa Ina Mafita, reshen na babban birnin tarayya Abuja. Cikin ikon Allah sai gashi kuma ka shigo wani shiri na Abuja a Yau.
La shakka.
Yaya ka kalli yanda tsare-tsaren wannan shiri yake?
To, alhamdulillahi, wannan shiri ma Allah godiya, kuma wannan shiri zan iya cewa wato ya zama ya faɗo a daidai inda ya kamata.
Wato ya faɗo a daidai gaban da ya kamata.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, to idan, na'am.
Sakamakon gwagwarmaya da matasa da al'umma da suke a faɗin ƙasa, wato dole akwai lokacin da mukan so dama mu zama masu faɗakarwa, kuma da kunnen da ya kamata za a ji mu.
Na'am.
Ya kamata a ce mun faɗakar saboda wato saƙo ya kai inda ya kamata.
To na masu kallon mu matasa da ke nan birnin tarayya, wato cikin birnin tarayya waje da kuma kewaye, da ma wato sassan matasa da ke faɗin duniya, ba ma zan ce aka Najeriya ba, kun ji kaɗan daga cikin jawabin shugaban matasan ƙungiyar a wato matasa Arewa Ina Mafita da Initiative, reshen na birnin tarayya Abuja, wanda kun ji kaɗan daga cikin kalaman shi. To yanzu muka kutsa cikin shirin abin da ya tara mu a wannan lokaci gadan-gadan. Ita wannan ƙungiya na matasan Arewa Ina Mafita, shin ƙungiya ce wanda aka sa, wato ƙungiya ce irin wanda aka saba gani ta wanda zaka ga tafiya ta fara tafiya sai ta rikide na siyasa, ko ko ƙungiya ce ta wata al'umma, ko ko ƙungiya ce wanda yake ta shafi dukkan wani ɗan adam da ke yankin arewacin Najeriya, wanda kuma kai kake shugabantanta a nan babban birnin tarayya Abuja, ƙofa buɗe take, kowa zai iya shigowa?
Wato alhamdulillahi, wannan ƙungiya ƙungiya ce wato ta ainihin matasa musamman na arewacin ƙasar nan. Saboda kuma ƙungiya ce wadda take wato ta dindindin.
Na'am.
Yawwa, kamar yadda ka san komi yana Ƙungiya ce mai zaman kanta.
To ƙungiya ce mai zaman kanta.
Sannan kuma ƙungiya ce wadda kullum muke gargaɗan matasa wato su farka daga inda suka samu naƙasu, su gane abin da suke yi. Saboda rayuwar nan yanzu ta riga ta zama na babu wani abu da ya kai ka miƙe tsaye don ganin cewa wato ka rufa ma kanka asiri, ka tallafa ma kanka. Yawwa, abu na farko kenan, Saboda idan ka samu yanayin, ka sami kanka a yanayin da kai kana iya riƙe kanka, to kuma za ka iya nema wa ƙasar ka 'yanci. Saboda muna samun wato gurɓacewar shugabanci daga sassa daban-daban, don ba za mu ce gaba ɗaya ba. Waɗansu kan za mu yi musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. So waɗansu kuma akwai tasgaro da muke samu, muna samun naƙasu saboda waɗansu suna ɗauka alkawari da Allah da al'umma da ƙasarsu, amma daga ƙarshe sai su ci amanar al'umma, su ci amanar ƙasa, kuma su ci amanar kansu. Wannan abin tausayi ne. Irin waɗannan shugabanni abin tausayi ne. Mu muna tausaya musu. Yau in ka san ba za ka iya yin abu ba, ka fito kama mutane bayani. Zaɓe ake yi.
To amma bisa ba sa iya bayanin?
Eh, to abin da ya sa son zuciya. Ai son zuciya ne. Ɗan tagomashin abin da kake kallo, ɗauka kake ma ba zai ƙare ba. Kuma baka san cewa kai da kanka ma da baka ba. Eh, kuma daga ƙarshe ka samu, kuma haka za ka zo ka zama babu. Tunda ka san a da dole komai ƙin Allahnka, dole ka san cewa da ɗin akwai shugabannin da ka ji labarin su baka taɓa ganin su ba. Ka kuma same su.
Amma ka ga gudunmuwan da suka bayar.
Ka kuma ga gudunmuwar da suka baya a ƙasar nan. Sun tafi sun mantar da ransu ma, suna da sauran jin daɗin rayuwa.
Sun sadaukar da ransu domin 'yan goyon baya.
Sun sadaukar da rayuwarsu, sun nema ma ƙasar su 'yanci. Kuma kai ka zo ka samu, ka ɗauki alkawari wa Allah da al'umma da ƙasarka. Sannan kuma daga baya ka zo an same ka cikin halin taɓewa, la haula wala quwwata. Wannan dole ya zama abin tausayi.
To kasancewar ka shugaban matasa, a koda shi zaka ji a iyayenmu 'yan siyasa, shugabannin al'umma, ana matasa ku shigo harkan siyasa, ku shigo harkan siyasa. Amma kuma za ga matasan suna shiga, sai ga kuma 'yan dattawan nan dai su suke babbaki gurare da damarmaki. Shin kana kallon laifin dattawan ne ko kuma matasan ne suke bacci?
Eh, a'a, laifin daga matasan ne. Matasa muna da namu laifi, haka zalika su ma dattawan suna da nasu laifi. Saboda shi kaman wanda aka ce dattijo, to ya zama jagoran matashi. Idan ka waiga kana tafiya, mutane na bin ka, in ka ga hanya ba ta da kyau, za ka waiga ka ce musu kuma canza wannan hanyar, ba ita ya kamata mu ba. To ba sa wannan. Saboda ganin dan wani abu da za su kama, sai su rintsa idanu, su manta da alkawarin da suka ɗauka wa al'umma da Allah da ƙasa, sai su yi wurgi da wannan magana. Shikenan sai sun kai gacin da wato za su cimma burinsu, su cimma iyaka, sannan shikenan sai su je sai sun ga sai sun amfana. Sannan in ya so sai su zo in za su tarwatsa mutanen masu tarwatsa.
Na'am. To su da dama ana kallon cewar wato matasa su ne gashin wato bayan al'umma. Su da dama aka zo misali kamar abin da ya shafi zaɓe da ake na gama gari, sai aka matasa su suka fi koya yawa wajen wato dangwala zaɓe. Amma kuma a ƙarshe sai ka ga dukkan waɗanda aka zaɓa ba za ka ga matashi mutum ɗaya ko biyu ba. Me yake kawo haka?
Yawa, to ai yana na ɗaya daga cikin wato ainihin abin da muke gaya wa matasa kenan, su zaƙaƙure, su zage dantse. Ba lalai ba ne a ce yau an zo shugabanci. Mu abin da muke nufi da nagartar shugabanci shine nagartar mutum. Mu ba ruwanmu da maganar jam'iyyar ka ko wani kaza ko wani fati ko wani abu kaza. Abin da muke kallo shine nagartarka. Na farko dai, a matsayinmu na jagorancin al'umma da muke yi na ainihin wato matasa, dole in muna tafiya da kai, muna tafiya muna waiwaye, dole wajibi ne mu mu gane nagartarka. Wajibi ne mu gane ina ka dosa. Ka cancanta a ɗora ka a shugabanci, mu ne za mu iya gano haka. In baka cancanta ba, to mu ba ruwanmu da kai, ba ruwanmu da jam'iyyarka. Kuma dama mu ba jam'iyya muke bi ba.
Mutum kuke bi.
Mutane muke bi. Sannan kuma matasan nan ya haɗa da kowanne irin sassan matashi wanda ike ƙasan nan. Yawwa, ba mun ce mun zaɓi ɓangare ɗaya ba ne, mun bi ɓangare ɗaya ba, a'a, kowanne irin matashi. Mu nagarta, asali nagarta ma ta kan sa mu bibiye ka, mu janyo ka a kusa don mu danka tafiya, mu riƙa tafiya tare da kai.
Na'am, to duba da cewar mai kallo zai kalli cewar to ita wannan ƙungiya ta matasan Arewa Ina Mafita da kake shugaban reshen na birnin tarayya Abuja, shin me kaɗan daga cikin aikace-aikacen ita wannan ƙungiya? Misali kila ko ni ko wani wasu za su sha'awar cewa su shigo wannan tafiya.
To alhamdulillahi, aikace-aikacen ƙungiyar nan, akwai abubuwa da muke yi wato na taimakon Ainihin wato marayu. Sa'an nan Waɗanda ba su da iyaye.
Wato wanda ba su da iyaye kenan.
Muna da shugabanci, muna da tsari yadda muke yi, muna taimakon marayu. Kuma alhamdulillahi, tunda sassa daban-daban ana ta kiran mu, ana godiya, ana Allah ya san barka. To alhamdulillahi, kaga wannan muna jin daɗi. Mu kuma wannan taimako muna yin shi ne tsakaninmu da Allah, kuma tsakaninmu da hazar rayuwa, saboda mun san cewa mu ma marayu ne.
Haka yake.
Sa'an nan kuma abin da za mu bari baya, su ma marayu ne. To saboda haka, da waɗannan marayun da suke a gabanmu yanzu, da waɗanda muke ganin za mu bari, da tamu da za ta kasance, mu mun ɗauka duka abu ɗaya ne. Yawwa, to idan kuma ka tashi ka taimaki bawa, Allah zai taimake ka.
Haka yake.
Yawwa, kamar ka je ka ba da ajiya ne. To insha Allah akwai ranar ɗauka.
Akwai ranar da za ka tsinci Wannan gudunmawa.
La shakka, ƙwarai da aniya. Sosai, ƙwarai da gaske.
Yanzu misali, idan ina matashi sai na kalle ka ko na ji jawabi ko kuma na ji manufar wannan ƙungiya. Shin kuna koya ma matasa sana'o'i ne, ko kuna ba su jari ne, ko akwai dai wasu ayyukan da ya ƙunshi ta wannan ƙungiya?
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, saboda muna da gurare da dama waɗanda suke fanni-fanni, muna koyar da wato ainihin matasa sana'o'i na hannu, kama daga abin da ya shafi kanikanci, abin da ya shafi telo, abin da ya shafi abubuwa ga sunan dai da dama waɗanda muna koyar da al'umma, waɗanda yake ita sana'ar idan ka kalle ta ba wai sai ka zo da jari za ka iya yin ta ba. Za ka iya yin ta kuma insha Allahu asirinka zai rufu. Yau da gobe, yau da gobe, kai ma wata ran mai ba wani ne.
Na'am. So da dama wato al'ummar Najeriya suna kallon, sai ka ji wani sun ce sun buɗe ƙungiya, ɓangare kaza sun buɗe ƙungiya. Amma a ƙarshe sai aka ƙungiyar nan ta narke ta zama kawai amshin wani ɗan siyasa take ci. Me bambancin wancan ƙungiyar da wannan ƙungiyar?
Eh, wannan yana samo asali daga riɓewar zuciya. Idan zuciyarka ta riɓe, to sai ka bi ɗan siyasa, dama shi kenan, shi dama ai iyakacin fatawarsa kuɗi. Ba abin da ya dame shi. Shi yasa suke ɗaukan kuɗin suna ɓoyewa. Saboda sun san cewa gobe in sun fito da shi, sun fito da abin da za su maka ƙararrawa don ka bi su. To mu kuma ba wannan shine manufanmu ba. Abin da muke so, idan muka ɗora ka a hanya yau, kamar yadda ka ga in taimakon ka aka yi, ka ɗauka a zuciyarka taimakon ka aka yi, to insha Allahu abin da muke fata shine gobe ka taimaka ma wani. Abin da muke ƙoƙari kenan.
Na'am, wato wannan ƙungiyar ta bambanta da irin wannan ƙungiyoyi sai ka ga
A'a, mu ta bambanta, ba ma aiki kara zube.
Eh, an kafa ƙungiya da manufar kaza, amma sai ka ga ta narke ta koma ƙarƙashin ɗan siyasa.
A'a, ai yanzu maganan nan da muke yi da kai, ai 'yan siyasa ƙasa ai sun san da wannan ƙungiyar. Kuma sun san da yadda suke zolayarta. Amma ba mu ɗauki kanmu mun ɗora ba. Yanzu idan ka duba misali kama da irin jihar Katsina, akwai wanda tsari da muka yi, aka ɗinɗinka uniform da sauransu, aka bi makarantun boko, aka je aka dinga raba ma wato ainihin marayu bayan Allah da littattafa da sauransu.
Aka raba ma ɗalibai kenan makaranta.
Aka raba ma ɗalibai waɗanda suka shafi wato suna da rauni. Aka ɗauki uniform ɗin nan kacokan aka je aka danka musu. To kaga iri-irin waɗannan abubuwa ne muna yi ne saboda Allah, kuma saboda mu ma muna tuna gobenmu.
Haka yake.
Saboda ba mu san abin da za mu kasance ba. Wada Allah wanda ka taimaka ma, watakila gobe shi zai taimake ka.
Haka yake, ko bai taimake ka zai taimaki iyalanka.
Wada Allah Kuma ko wanda ka taimaka ma, ko da kai bai taimaka maka ba, zai taimaka ma waninka, ko 'ya'yanka, ko jikokinka, ko tattaɓa kunne, kai har da
Ko dai wata al'umma ma dai daban.
Ko wata al'umma daban. Ba wanda ba zai iya taimakawa ba.
Na'am, to idan muka dawo nan babban birnin tarayya Abuja inda kake shugabanci na ƙananan hukumomi guda shida. Shin ita wannan ƙungiya ta taƙaita ne iyaka babban birnin tarayya Abuja, ko har ƙananan hukumomi akwai shugabanci, ko dai ana yunƙurin dai a ga an faɗaɗa?
A'a, har ƙananan hukumomi muna da shugabanci, kuma muna da tsari. Kowace local government a yanzu haka, kowace local government, duka kowanne ƙaramar hukuma muna magana da junanmu. Muna magana da junanmu, muna da tsari. Akwai abubuwan da muke yi tare, akwai kuma abubuwan da yake zama sun kan gudanar. In sun gudanar, za su zo su same mu da bayanai, wato don neman ƙarin haske. Kuma muna haskaka musu daidai iyawar da Allah ya mana.
Na'am, a to duba da cewa zaka ga akwai bayin Allah waɗanda su ba wai ƙungiya ce suke ƙirƙira ba. A suna da irin gidauniya, wato foundation kenan, wanda suna bin irin waɗannan ƙungiyoyi Domin kyawun irin manufofinsu, domin su yi haɗin gwiwa da su, domin ganin an ciyar da al'umma. Shin ƙofan ku a buɗe take ga irin waɗannan ƙungiyoyi ko kuma ce irin waɗannan gidauniya ko masu gidauniya wanda suke da sha'awan misali su shigo wannan ƙungiya su ba da gudunmawa?
A falillahi alhamdu, mu kan yanzu ƙofa a buɗe take, saboda akwai wasu bayan Allah ma waɗanda suka rugo da gudu suka zo, malam, abin zai baka sha'awa. Suka rugo da gudu suka zo suka same mu, suka ce lalle sun ga ayyukanmu a aikace, ga shi, ga matsalar su, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma alhamdulillah sun mana godiya, sun mana godiya. Suka ɗauki lokaci, bayan ɗan wani lokaci kaɗan kuma suka zo, wato muka bi da su ta hanya, suka gane abin da muke yi, muka haɗe, muka zo muka yi abu tare da su gabaki ɗaya. Ƙwarai da aniya. Akwai su da dama irin haka. Kuma ko yanzu nan duk wanda ƙungiyar da ta zo misali, ko kuma duk wani wato ainihin irin makamantan haka in suka zo, Alhamdulillah, ƙofa a buɗe take, masu gidauniya, wato ƙofa a buɗe take, muna maraba da su.
masu gidauniya.
Dama kun ka zo ma dama ba kirawo ka muka yi ba, ka ga ya cancanta ne ka zo. Yawa, kuma mu in muka zo ba mu da wani sai dama ka zo mu je da kai a yi, ko kuma ka ba mu mu kai. In kana da lokaci ka zo mu je mu kai. Shine wannan Shine abun.
tare da kai. Ka gani ka tabbatar.
Shine magana ta gaskiya. Ba wani abu da za ka kawo a ce sai an aje shi an zauna an jira gobe. Mu goben mu tana hannun Allah ne kawai.
Na'am, to duba da cewa wannan ƙungiya ta mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwar matasa. Yau abin takaici, an wayi gari matasan mu za ka ga yau ba abin da suke sai abin da ya shafi harkan shaye-shaye. Da harkan da ka san aka ce akwai shaye-shaye, to abin da ke biya baya mutuwar zuciya. In zuciya kuma ta mutu, to sai ɗauke-ɗauke. Shin wannan ƙungiya kuna da wani tsari wanda kuke yaƙi da irin waɗannan masu shaye-shaye?
Sosai, ƙwarai da gaske.
Ɓangaren nasiha ko na makamantan haka?
Sosai, ƙwarai da aniya, ƙwarai da gaske, saboda akwai, wato ba zan manta ba ko satin da ya wuce, saboda ka san da ike muna yin zama daga lokaci zuwa lokaci. Kamar yadda na gaya maka, akwai ƙananan hukumomi, ana ɗan samun tasgaro daga wasu ɓangarare, to kuma suna kawo shawari, kuma muna tafiya muna miƙar da abin yadda ya dace. Sakamakon idan aka ce da kai wannan yaro matashi misali, kana ɗaukar shi kamar ɗan da ka haifa ne, saboda duk inda ka ga ya karkace, kana iya wato jawo shi a jika don ka zaunar da shi, ka ga cewar ya zamo wato ainihin kamar yadda kake so ya zama.
Mutum nagari.
Yawwa, mutum nagari. In ya zama mutum nagari kuma, to alhamdulillah, mu dama buƙata ta biya. Ko ba komai dai, insha Allahu rabbi.
Shi ne fatan ku a wannan ƙungiya.
Eh, insha Allahu rabbi, dama mu abin da muke buƙata, muna yaƙi da irin wannan harka ta shaye-shaye da wato za ka ga yara wani lokaci suna sace-sace, wani lokaci kuma irin idan aka ce irin zaman gida ya shafi wani abun daga 'yan ubanci, daga ƙiyayya cikin gida, in yaro ya kasa daurewa, sai ka rasa dalilin ma da yasa ya faɗo ya zo ya kama irin waɗansu abubuwa.
Da ɗan sace-sace. Shi ran ya ɓaci, to kuma shi kenan sai ka
Yawwa, to in ran shi ya ɓaci, sai ya faɗo duniya kuma ya je kama wasu abubuwa. Don da yawa wasu idan ka janyo su, ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba ne yake sa su suke irin wannan abu.
Suke auka irin waɗannan mugayen ɗabi'u.
Suke auka irin waɗannan ɗan abin da aka kasa haƙuri ne. Ka haifi mutum, ka rene shi, ya taso yana halin ƙuruciya, lokacin da ike irin wannan ɗanyen ƙuruciyar, ya kamata ka kwantar da hankalinka a matsayinka na wato shugaba gare shi.
Ko na uba.
Sai ka kwantar da hankalinka. Ai in aka ce shugaba, ya shafi uba, ya shafi wa, ya shafi ƙanin uba, ya shafi mai gari, mai unguwa, har sarkin gari.
duka. Duka dai, duk wanda ya tausaya.
Duka gaba ɗaya. To ya kamata sai ku kira yara ku yi zama da su: wane mai isa kaza, wane mai isa kaza, bai dace ba, kaza fa kaza, kaza fa kaza. To shikenan, ka bashi ƙofa, sai ga yaro da izinin Allah subhanahu wataala, tunda dama muna roƙon Allah daidai da yadda ya kamata. Kuma yara da yawa akwai waɗanda suke, akwai wani wato wani irin kusufi da muka buɗe irin na karantarwa na tsakanin magariba da isha'i na littattafan addinai da sauransu. To irin wannan lokutan wato yakan sa yau da gobe, yau da gobe, wanda baka tsammani ma sai kaga ya shigo.
Haka yake.
Wanda baka tsammani ma.
Wanda ake fatan shi kamar yadda zai kasance ɗalibi yana fatan nan ya zama malami shi ma.
Yawwa, ya zama malami. To sai ka ga yaran alhamdulillah sun sa hankalinsu a kai, sun tsaya, sun kuma suna ganewa, sannan kuma wato sai ka ga wancan abin da kake tsammani an neme shi an rasa.
Na'am, to so da dama zaka ga in aka ce ga wata tafiya na matasa, zaka ga matasa, zaka samu akwai wanda suke karatun primary, secondary, har ma zuwa jami'a. Kuma so da dama in ƙungiya ce wanda ana kallon ta fara tasowa tun daga jaririya, Ta fara haska cikin al'umma, waɗanda manyan mutane suke gayyatan shugabanninsu ko kuma wasu mambobinsu, to za ka ga jama'a za su yi ta shigowa. Ƙila har a ci karo da wanda suka kammala karatun jami'a. Shin wannan ƙungiya taku kuna da wani tsari ne ko kuna da wani fata ne wanda kuke kallon cewar kuna da wasu manya wanda in mutum yi haƙuri, albarkacin wannan karatu nashi da ya yi, za ku iya samar da aiki ko kuma wani sana'a wanda zai riƙe kanshi?
Insha Allah, ko yanzu ma akwai waɗanda suke ƙasa ma a yanzu, waɗanda kuma insha Allahu rabbi, da yadda Allah subhanahu wata'ala, dukkaninsu akwai guraben da za su shiga, waɗanda suke mu ba fatan mu mu je mu tafi ba, a'a, mu bar ƙungiya, a'a, muna nan daren dam. To insha Allah waɗannan yara matasa da kake ganin su sun yi karatu ɗin, da yadda Allah subhanahu wata'ala, kowanne sai ya faɗa ainihin gurbin da ya dace.
Wanda zai taimaki kanshi,
shi ma mai taimaka mu wani ne ala ayyu halin zuwa gobe. Ƙwarai da gaske.
To yau da Allah zai sa ka ido bi da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a game da wannan ƙungiya da kake jagoranta, me buƙatar ka gare sa?
Ni buƙata ta gare shi na farko dai, wato shugabanci aikin Allah ne. Aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko dole zan ja hankalin shi ya ji tsoron Allah. Kuma ya yi iyaka iyawarsa.
Wajen aiwatar da adalci.
Yawwa, dan ba za mu ce ba ya yi ba. Shugabancin nan alhamdulillahi daidai gwargwado mun ɗan taɓa. Muna kuma ganin yadda abin yake. Saboda haka ya tsaya iyaka tsayin daka don ya ga cewa ya gudanar wato da ainihin amanar da ya ɗauka daga hannun Allah, daga hannun ƙasa wa al'umma. Don ganin cewa ya gudanar da biya wato ainihin
alkawarin da ya ɗauka,
alkawarin da ya ɗauka ga al'umma, ga ƙasa, cewa zai gudanar da mulki wato Ta bisa gaskiya da riƙon amana da adalci.
bisa gaskiya da adalci.
To dole zan kawo wannan. Sannan abu na biyu kuma wato shine maganar tsaro. Kaga wato ƙasan nan tamu muna cikin ƙunci gaskiya. Akwai ɓangarori da dama wanda muna cikin wato halin ha'ula'i na rashin maganar tsaro.
Na'am, amma baka ganin rashin fitar da bayanai ga al'ummomin da ke wannan yanki shi ma bai ƙara taimakawa da walwalin harkar tsaro?
Eh to ai su mutanen saboda ina ne inda za su je su yi bayanin? Daga gida sai gona, ina za ka je kai bayani? Wa ma isan da zamanka?
Ba jami'an tsaro a kusa da gurin.
To ko da jami'an tsaro ba ka gani su ma gudu suke suna tuga ƙasa? Jami'an tsaron ba ka gani gudu suke suna tuga ƙasa? Inda aiki yadda ya dace ko kuma da kayan aiki yadda ya dace, za ka ga jami'an tsaro yana gudu kar barawo na bin me amfani wannan abu?
Wato mutanen gari na gudu, jami'an tsaro na gudu.
To idan ka ji an ce Yau ga ɓarawon daji an kashe guda 10, ƙarshe gobe sai ka ji an ce an kashe jami'in tsaro guda 20.
Waye mai kare wani kenan?
To me riba muka yi? Ai kaga mun faɗi. To kaga irin waɗannan abubuwa suna da wato tasgaro, akwai tasgaro a irin waɗannan sassa. A ce duk a ce ana ta abubuwa, ƙasa da arziki, ƙasa da kayan abubuwan da ya kamata, yadda komi ya kamata a ce an yi shi cif da cif don ganin cewa an tabbatar da adalci bisa shugabancin da aka ɗauka da alkawari ga Allah ga al'umma, amma sai ga ana nan ana ta ci gaba da samun tasgaro. Irin wannan abubuwan ni in na haɗu da shugaban ƙasa a yau zan yi bayanai da shi da dama. Sannan gudanar da wato asalin aikin yi ga al'umma, musamman al'ummar da aka zaɓi, ko don yanzu da ike sun riga sun ma susuce suna so su mai da dimokuraɗiyyar wani abu daban. Don ba don komai ba, ya kamata a ce kai shugaba idan aka ce an zaɓe ka, dama ai tsakanin majority da minority ake zaɓe. Wake da majority ya samu. To da minority nan da majority nan sai ka haɗa al'umma ka ci.
Duka gaba ɗaya.
Duka gaba ɗaya.
Ka runguma duka.
Ku kuma mu kuma mabiya, kowa ya ji tsoron Allah, ya ma shugabansa biyayya.
Da fatan alkhairi.
Don shugabanci, yi wa shugaba biyayya kamar kana wa Allah biyayya ne. Ka bi shugaba sau da ƙafa don ganin cewa ka gudanar da ya gudanar, shi da kansa hankalin shi zai kwanta wajen ganin cewar jiya baka zaɓe shi ba, amma kuma yau ya kamata ya taimake ka. To amma har yanzu kan mutum yana shugabancinka, Kana ya neman ka yaƙi da shi. Shi kuma yana kallon ga abin da ya kamata ya maka, kai kuma kana kallon ga wani abu. Kaga duk irin wannan ana samun wato tasgaro daga irin
Na'am, to duba da cewar duka mun shiga ɓangaren abin da ya shafi shugabanci na 'yan siyasa. Ba kallon wasu lokutan kuma shugabannin su suke cire ma wato magoya baya tunani mai kyau na wato kyakkyawan fata ko zato, wanda kuna kallon shekaran jiya kun samar da wani wanda kuma kuna kallon bai muku abin da ya kamata ba, jiya kun samar da wani, baka gani yau kun samar da wani, gobe kana ganin da ma ba shikenan sai su fara neman ma kansu a wato mafita ba. Kafin ka bani wannan amsa, yanzu za mu je hutun daga lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga wannan tambayar da maka. Masu kallon mu, har ila kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri da ke zuwa muka na lokaci, wato na Abuja a Yau, wanda ya muka amshi bakuncin Comrade Abdulrashid Jibril, wanda shugaban matasa ne na wata ƙungiyar matasan, wato shugaban ƙungiyar matasan Arewa na Mafita Development Initiative reshen na babban birnin tare Abuja, wanda muka tattauna da shi akan ayyukan ƙungiya da kuma wasu al'amura waɗanda suka shafi ƙasa. To masu kallon yanzu za mu je hutun daga takaitaccen lokaci. Idan muka dawo akwai wata babbar tambaya na mushi, ku dakace muna dawa zai ba ku amsa akan wannan tambaya na mushi. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Comrade, muna maka barka da dawowa.
To, barka ka dai, ranka A lafiya, alhamdulillah.
Da fatan an dan sha ruwa lafiya. To masha Allah, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ina maka tambaya ne akan shin baka kallon a wato mutanen ko kuma ce al'ummar Najeriya kan sa garin irin shugabannin da suke ta zaɓa. Kamar kuna da kyakkyawan yaƙini ko fata akan wannan, in kuka kawo shi, ko da mutumin kirki ne, daga ya dan shiga ofis ɗin ya fara shan AC, ya fara jin wato alal mai ɗimi, sai kaga ya canza daga yadda kuka san shi ya koma wani abu. Da lokacin zaɓe kuka kawar da shi kuka kawo wani. Ba kallon su kansu shugabannin suna da irin nasu matsalolin wanda kan sa al'umma kullum suna musu fatan alkhairi, amma jin sun gaji sai kuma kaga tunani ya canza.
To dama ai akwai su shugabannin sun kasu kaso biyu, don daga cikinsu akwai masu imani da dauriya. Daga cikinsu kuma akwai dama waɗanda imanin babu, lokacin buƙata ce ta kawo su suka aje maganar wannan tsaurin zuciyar suka biyo al'umma don su kama shugabancin.
Na'am, wato kasuwar buƙata ta kawo su.
Eh, akwai masu burin burin don su karɓi shugabancin. In sun karɓi shugabancin, in sun koma sai bisi mai kan uwa da wabi. To kaga irin wannan baya dacewa, bai dace ba. Saboda idan ka san cewa kai ka zo za ka yi shugabanci, yau duk abin da ka shugabanta a duniyan nan, rana gobe alƙiyoma Allah sai ya tambaye ka.
Wannan haka yake, haƙun.
Daidai da ƙwayar zarra sai Allah ya tambaye ka, me ka tsare, me ka shugabanta, mun baka shugabancin abu kaza, ya ka gudanar? To kaga mantuwa suke da shi, suna da mantuwa. To mu kuma ala ayyu halin waɗannan irin abubuwan shine abin da wannan ƙungiyar tamu take yaƙi da shi, take kishi da shi. Ruɓaɓɓun shugabannu. Mu maganan mu akan ruɓaɓɓun shugabannu ne.
Wato a kawo sababbin zubi.
Yawwa, a kawo asalin shugabanni na kirki na gari, masu adalci, masu jini a jika, waɗanda suke suna da ƙarfin takawa su je ko ina.
Jini a jika.
Ai idan ka duba, ko da ban kama suna ba, ka kalli gwamnoni musamman waɗansu daga arewacin nan namu, akwai ƙarfafa waɗanda suke ko da gudu ka ce ka zabura, kana fita da gudu zai bi ka da gudu da ƙafa shi.
Gwamnonin arewa.
Zai zo ikama da gudu zai bi ka, wallahi kana fita da gudu zai bi ka, ba sai ya jira wani jami'in tsaro ba. To yana da ƙarfi kuma yana da zuciyar yin.
To sanatoci ba?
Ko da ban kama suna ba, to sanata ina ka gan shi? Sanata idan ka gan shi wancan dan san zuciya, ina ka gan shi? To ba a hana kaɗan daga ciki ba waɗanda Allah yake ba zuciya, wato ta ainihin ganin cewa tunda sun ɗauki alkawari wa Allah ga al'umma, to don ganin cewa su biya bashin alkawarin da suka ɗauka. Saboda ka san cewa akwai ranar wato ainihin tonan asiri wadda take za ka zo ka koma gaban Allah da al'ummar da ka shugabanta. Duk wanda ka ci haƙƙinsa daidai da ƙwayar zarra, Allah ba zai ƙyale ka ba in habba shi ne ya yafe maka ba. To wajibi ne dole sai Allah ya karɓa mai hakkin shi, saboda kai ka ji ka gani ka ce za ka iya shugabanta shi kuma bisa adalci, kuma ka ɗauki alƙawari.
Kuma da gaskiya.
Kuma da gaskiya. Sannan kuma har an zo an tara al'umma, bayan an yadda da kai gashi ka samu shugabancin, an kuma zo an yi taro da al'umma, an ce a rantsar da kai. Shin alkawarin da ka ɗauka, ka yi rantsuwa za ka iya da Alƙur'ani inda Bible.
In musulmi ne, in kuma Kirista ne da Bible.
In Kirista ne sai ka rantse da Bible don shine abin bauta ka, sai ka yi ƙoƙari ka rantse, sai an tabbatar da ka rantse don ganin cewar wato ka bi shugabanci bisa ga adalci, ga abin da ya dace.
To kwamar da ka kawo wannan gaba sai ka tunasar da ni, shin wannan rantse-rantse da waɗannan littafai, wato masu tsarki, Ƙur'ani da Bible, shin shugabanni suna manta da wannan rantsuwan da suke yi ne, sai ka ga daga mutum ya shiga ofis sai ya kama wani abu daban?
Ko ba mantuwa, akwai son zuciya. Idan zuciya ta ruɓe ba ta yin aikin da ya kamata, ai babu sauran wani magana tunani da Allah kuma. Ai mantawa suke Allah shi ya ba su shugabancin, kuma mantawa suke ruhinsu yana hannun Allah. Mantawa suke yi idanunka da bakinka da numfashinka yana hannun Allah. Yanzu in aka ce idan nan batir zaka zuba, nawa ka biya Ubangiji? Da an rufe shi shikenan.
Magana ya kare.
Baka da wani maganan
In mota ne kana hawa in ba
sai dan jagora. In mota ce yanzu misali kana hawa, in ba mai, da ka zo kai da kanka ma da ta nuna ba man, zaka je ka kai kwana, ka je ka nemi inda mai yake.
Dole ka nemo.
To ka gani, yanzu numfashin nan aka ce sai ka sa batir ko ka zuba mai ko ka dura gas, ta ina zaka fara?
Lamari ya lalace.
To ka gani, to suna mantawa duk irin wannan abun, suna mantawa da wato Ubangiji shine yake riƙe da waɗannan madafun iko, kamar yadda suke ganin su suke riƙe da madafun ikon ƙasa, wannan filin kangarwar da ɗan gidajenmu da abubuwa da sauransu, kana ganin kamar kai kake riƙe da waɗannan abubuwan, ai bai dace ba. Misali, sai ka manta ka yi wasu abubuwa, ka je ka ƙunsa ma zuciyarka abin da bai dace ba. Kaga wannan akwai tasgaro a ciki, akwai tasgaro a ciki.
To har ila yau, comrade, idan muka dawo nan babban birnin tarayya Abuja, a duba da cewar ana shirye-shiryen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi wanda za a yi shi a nan ba da jimawa ba. Shin wannan ƙungiya naku tana da wani tsari ko wani shiri na ganin cewar ta kewaye dukkanin ƙananan hukumomin nan guda shida domin wayar da matasa kai akan wani shugaba ya kamata a ce su zaɓa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar su tare da kansilolinsa? Shin ita wannan ƙungiyar naku tana da wani tsari ko nan gaba kuna da tunanin wannan tsarin?
Akwai tsare-tsare. Muhimman akwai tsare-tsare waɗanda suke muna tare da wa'innan tsare-tsaren. Muna tare da wa'innan tsare-tsaren. Muna tare da su, muna shiga ko ina, kuma kowace ƙaramar hukuma yanzu haka, duk yanzu wannan bayanan da muke yi, ai suna ji suna gani. Sun kuma san abubuwan da suke zuwa da shi, da waɗanda muke taimakawa, da waɗanda muke sa a hanya, da waɗanda muke tadawa bacci da sauransu. Kuma muna shiga gurare da dama. Akwai waɗanda suke zuwa, shugabannin nema masu neman shugabanci suna zuwa suna samun mu, amma dole mu kafin mu yadda da za mu zaɓe ka ko kuma wani abu, dole sai mun tabbatar da nagartarka. Ba za mu je mu yi aiki kara zuba ba.
To ba za ku tura
Kawai shi kenan mu saki mutane su tafi su je su goya ma baya, gobe ka kama cin mutuncin al'umma. Me za mu samu daga cikin wannan? Ai bai da amfani. Bai da amfani.
A to duba da cewa zaka kalli na babban birnin tarayya Abuja tana da ƙananan hukumomi a kusan guda shida kenan zamu ce. Kamar yadda a baya ka ce duka ƙananan hukumomin ita wannan ƙungiya da kake jagoranta tana da shugabanci, wanda kuma duka kuna yin ayyuka tare na abin da ya shafi ya za a yi a wato a tago da matasa, ko kuma a yi wani abun da yake matasa za su samu aikin yi, matasa za su samu karatu mai inganci, matasa dai zai zamanto sun farka daga baccin a da suke yi. Shin a daidai wannan lokaci, kafin matakin da za a zo a ce an fara kamfen ko an sa lokacin zaɓe, kun ware wata jam'iyya ne kuna bin 'yan takarkarin su, ko gaba ɗaya dukkanin wata jam'iyya da ta tsaye da ɗan takara a ƙananan hukumomin guda shida kuna sa ran za ku zagaya domin ku musu da kai?
Ai mu dukkanin wata jam'iyya da ta da ɗan takara, mu ba ma bin jam'iyya. Nagarta muke bi.
Nagartar mutum.
Yawwa, menene nagartarka a inda kake, da kai da mazaɓarka, da kai da local government ɗinka, da kai da yankin da kake fito, sai mun je mun yi maka binciken ƙwaƙwaf.
Mun tabbatar da nagartarka, sannan mu saki al'umma mu su zaɓe ka. Amma in muka bincika muka gane rubabbe ne kai, ba ruwanmu da kai. Don mu ba jam'iyya muke wa aiki ba. Ba mu da wata jam'iyya da muke mata aiki mu ce wannan jam'iyyar mu ce sai mun mata aiki. Wannan mu ba mu da alaka da irin wannan. Amma in muka tabbatar da nagartarka, yawa, kai mutum ne mai nagari, mun tabbatar da gashi gashi da sauransu, muka gane ingancinka, to alhamdulillahi za mu je bayan namu al'ummar ma, za mu je mu yi ƙoƙari mu tursasa waɗansu ma, mu roƙi wasu waɗanda za mu iya tursasa, mu tursasa su masu zaɓe ka saboda ingancinka.
a samu wasu al'umman da Na'am, saboda nagartarka.
Saboda nagartarka, kuma nagartar ce ta jawo maka wannan. Ƙwarai da gaske.
To so da dama za a kalli cewar a shin ita wannan ƙungiya taku ta tafi ne akan ta wayar ma da matasa kai domin zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi na gari, wanda kuma kuna da fata ne to bayan kun zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi sun ci zaɓe, akwai wasu alƙawarka da kuke tunanin cewar su ma bayan sun ci zaɓe za su cika mu, ko ku dai kun yi don Allah ne?
A'a, mu mun yi saboda ai to me yasa muka je muka bincika menene nagartarka? Ai in mun tabbatar kana da nagarta, to mu kar ka mana ma, amma al'ummar da suka tabbatar mana kana da nagarta, dole ne mu riƙa binciken tsakaninka da su. Menene ci gaban nagartar taka a tsakaninka da su? Dole ne muna bi muna sake bincikawa. Ai ba a zaune muke ba. Ko ina tashi muke aiki haikan, dare ba dare ba rana. Ko ina aiki muke yi haikan.
Hurjanjan.
Ba dare ba rana. Da shugabanninmu da na ƙasanmu da sarakunanmu na gargajiya daga shugabannin siyasa ɗin, kowanne ta haɗa da shi a cikin wannan tafiya.
Duka gaba ɗaya.
Duk gaba ɗaya ta haɗa da kowa da kowa.
Da Sarakuna da malamai da matasa, maza da mata, Kowa da kowa.
Kowa da kowa. Kowa da kowa ta haɗa da shi cikin wannan tafiya. Kuma alhamdulillahi, kuma muna ganin kyawun tafiya, muna kuma ganin kyawun abin da muke yi, kuma alhamdulillahi, wato za mu iya cewa ma mu gaskiya mun gode ma Allah tun da hakan mu yana cimma ruwa.
Na'am, wato duba da cewar za mu kalli a bisa jawaban da kai, ko dai ita wannan tafiya kun ƙirƙire ta ne don Allah, don kuma taimaka ma al'umman Arewa.
Shine magana. Mun ƙirƙiri wannan tafiya ne domin Allah da manzansa.
Sallam.
Sannan kuma su duk inda kake ganin cewar wannan, duk yadda kake ka ɗaran ma wani, wani ya ɗaran maka. To kai ka taimaki wanda ka ɗara, wancan ya taimaki wanda ya ɗara, haka zalika waccan ita ma ta je ta taimaki wanda ta ɗara. To in muka tabbatar da wannan, mu alhamdulillah. Alhamdulillah, tunda muna da hanyoyinmu da muke neman taro sisi, muna samu mu ci abinci. Ba za mu ɗauki kwano mu je mu roƙe ka abinci ba.
Haka yake.
Ba za mu ɗauki hannu mu je mu roƙe ka riga ko wani abu ba. Ba abin da za mu roƙe ka. Yawwa, amma idan ka zo ka ce wane abu kaza gashi, to alhamdulillah. Mun gode ma Allah, shikenan, sai mu zo mu ce to mu zo mu je ga yadda za ka yi. Zo mu je ga yadda za ka yi. Amma muna bin abu bisa tsarin shugabanci. Insha Allah rabbi.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a game da shirye-shiryen wannan zaɓen ƙananan hukumomi. A jiya jam'iyyar APC ta fitar da fom wanda 'yan takarkaru za su siya. Wanda kuma kowane ɗan takara zai siya fom a kuɗi naira miliyan 20. Kana kallon kasancewar ka shugaban matasa, wanda kuma kuna fata a ce a wannan zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a ce akwai zubin matasa a ciki. A duk da ku ba kun ce ne ga jam'iyyar da kuke ba, a'a, ko duk ɗan takarar da ya fito wanda ne mai nagarta ne ko a jam'iyya ne, za ku mara mai baya, sannan kuma za ku sa a mara mashi baya. Kana kallon wannan kuɗin fom da za a ce wata jam'iyya ta fitar da shi haka mai yawa, kana kallon wani abu ne wanda yake zai wato kankare 'yan takarkarin da misali kamar ko cancanta, ko kana kallon waɗanda suka cancanta kila ba su da kuɗi, kamar ana sare musu gwiwa ne?
To ai dama abin da nake ƙara nuna maka kenan, saboda shi shugabancin wato dole akwai riɓaɓɓu a ciki, akwai managarta. Amma akwai riɓaɓɓu, akwai managarta. To saboda haka ta ya za a yi yanzu fi sabilillahi wa rasulihi, fi sabilillahi, a ce fam ɗin takara chairmanship a ce miliyan 20, miliyan 20?
To amma baka ganin an yi haka ne don a kawar da kara da kiyashi, waɗanda ba su cancanta ba za su zo su ce su ma za su abin nan?
To wanda bai cancanta ba, kai mai kuɗin me ya cancanta ka?
To.
Mai kuɗin me ya cancanta ka? Ai kuɗi ba shi ba ne cancanta.
Abin da ake nufi nagarta, zuciyarka ta zama tana da ikirari nagartacce, kyakkyawan ikirari akan cewa kamar abin da na gaya maka a baya shine ka ɗauki alkawari ga Allah, ga al'ummar ƙasa, za ka yi musu aiki bisa gaskiya da riƙon amana. To shi kenan, yanzu sai ga wanda ya cancanta ba shi da miliyan 20, ga wanda bai cancanta ba yana da miliyan 20.
Fiye ma da haka.
Kaga kenan wato ashe kenan su in kuma ka zo ka bincika, idan rubabban ne wanda suke so, ko daga kafa suna iya mashi.
In ya wuce.
Idan ya wuce. To kaga irin waɗannan abubuwan dole ya kamata a ce a shugabanci irin wannan a yi duba na tsakani da Allah, a duba na tsakani da Allah. Zaunawar Najeriya lafiya shine tabbatar da shugabanci na adalci. In har ana so ƙasa ta zauna lafiya, a tabbatar da shugabanci na adalci.
Al'amura su tafi kamar yadda ya kamata.
Al'amura su tafi yadda yake ya dace. Amma yanzu saboda Allah ba adalci, ba mutunci, kana tsoron dan uwanka, kana tsoron saboda kai kana shugaba kuma ka san kama ainihin wato al'ummar da kake zaune tare da su ka musu rashin mutunci, kaga ka koma kana tsoron su, kana ɓuya bayan fage, ka ɓuya bayan gari, ka ɓuya can, ka ɓuya can, ka canza unguwa, ka yi wannan, ka yi wannan, duk dai wai saboda kai kana kallon cewa wai kai saboda ka tabbata cewa amanar da aka baka bata riƙu ba. An baka amana, amanar nan bata riƙu ba, to su me na ɓuya? Ai gara ka dawo baka ba al'umma haƙuri. Na kawo kaina na muku laifi, amma don Allah don Annabi ku yi haƙuri, zan gyara kuskure na. Wannan shine dan adam kuma ajizi ne. Ba ka da yadda zaka ka ce komai dole sai ka yi shi daidai.
Na'am, to a daidai wannan wato gaba, duk da lokaci na nuna mana ya tafi, al'amura suna ta ƙara canzawa ƙasa na abin da ya shafi a wato canza sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Demokuraɗiyya ita ce muke a Najeriya, ta ba kowane ɗan ƙasa dama, za ka iya zaɓa sannan kuma za a iya zaɓen ka. Kana ganin cewar kana ɗan majalisar dokoki na jiha ko wakilai ko sanata ko gwamna, kwatsam ga jam'iyyar da ta baka wannan dama, al'umma suka tsaya suka tsayu, suka kau da kwaɗayi, suka kau da kai daga amsan taliya, suka dangwala ma, kwatsam kuma sai ka tsallake daga wannan jam'iyya sai ka tawo wata jam'iyya daban. Shin kana kallon maganin ma jam'iyya shine shugabanci ko ba shine shugabanci ba, ko kana kallon cewar bai dace ba ce ga jam'iyyar da ta baka dama kuma sai ka koma ta jam'iyyar?
Eh, wannan shine ake kira butulci.
No, na'am.
Eh, wannan butulci.
To har ma yana da suna kenan, butulci Kenan.
butulci. Wannan butulci ne ai. Butulci ne. Su mutanen da ka zo ka samu a jam'iyyar, an gaya maka ba su da buƙata ne?
To.
Suna da tasu buƙata. Don ganin cewa su kafa shugabanci na adalci sai suka aje buƙata. Sai ka zo ka ce kana sha'awar wannan adalcin da suka kafa. Sai ka zo wato sai ka roƙi kamar alfarma, sai ka zo sai ka haɗu da al'umma. To da ka haɗu da al'umma da ka samu shugabanci, sai ka tsallake ka koma ka zama butulu, wato ka cutar da al'umma. Mai ƙaramin ƙarfi ya haƙura, ya daura yunwarsa, ya daura wahalarsa da ƙishirwarsa, Da dukan ruwa, da mace mai ciki ta ga cewa ta je ta tsaya sai ta zaɓi abin da idace.
Ya ajiye kwaɗayi.
Duk sun aje wannan kwaɗayin.
Wasu ma sun haihu akan layi.
Ai taliya za ta amfane su, ai turmin zani zai amfane su, ai injin markaɗe zai amfane su. Amma duk suka kau da kai.
Kuɗi ma zai amfane su.
Kuɗin ma zai amfane su. Sai suka kau da kai suka ce to bari mu bi adalin shugaba saboda shi mu tabbatar da adalci, saboda ko 'ya'yan mu sa amfana, ko jikokin mu sa amfana, ko kaza sa amfana. To shikenan, sai ka zo sai ka shigo ka ɗauki alkawari wa Allah ga shugabannin waɗannan guri da ka samu, sai ka zo ka faɗo suka yadda da kai, sai ka zo sai ka tsaya takara, sai aka dubi kimarsu sai aka zaɓe ka. Daga ƙarshe tunda an zaɓe ka, ka samu buƙata, ƙarfi ya zo maka, to shikenan, ga su ga Allah ga jam'iyyar da suka koma nan, za su ga abin da zai same su. Ai yar manuna za ta nuna.
Wato na fahimce ka, kai ma kana da ra'ayin cewar duk wanda jam'iyyar ta zaɓe shi ya fita, yana da kyau a ce an salube shi daga kan wannan kujerar.
Ai butuli ne kuma, ai rana ma za ta nuna, ko ma ban ce maka yana da kyau ba, rana za ta nuna shi. Ya wuce wai ranar wannan ranar cancanta za ta duba shi, za ta nuna shi ai a kan layi, zai gane cewa rufin ƙarfinsa ne ibashi, Ko kuwa ganin adalci aka hanga aka zaɓe shi? Ai adalcin ake wa zaɓe.
Haka yake.
Kuma muna nan muna yaƙi. Ai abin da aka ɗauka gani ake kamar aikin banza muke. Abin da wasu suka ɗauka kenan muna aikin banza, amma mu mun san abin da muka tsara, kuma mun san abin da muke yi. Ko ba mu fito mun ce maka muna son jam'iyya ba, mu dai mun ce maka adalcin shugabanci shi muke buƙata.
Shine abin da wannan tafiya take Bayan
Yawwa. Ba APC ba, ba a APGA kake ba, in akwai jam'iyyar da bata ma zo ba yau gobe, in ka ce akwai ta, shikenan, in ka zo ka tsaya muka duba nagartarka, shikenan, sai mu zaɓe ka, mu bar al'umma mu su zaɓe ka, insha Allahu rabbi.
Amma duk iya jam'iyyar da ka shiga da kuma ficen da kai a ƙasa, matuƙar ana kallon baka adalci ko kuma ba gamsu da nagartarka ba, ba za ku kira ga al'umma da su zaɓi mutum ba?
Ai kakkaɓe kama za a yi.
Gaba ɗaya.
Za mu yi hani ma a zaɓe ka. Baka da adalci, baka da amfani, kuma kana so ka zama butulu. Eh.
To a ƙarshe, duba da cewar lokaci da nuna mana hannu, me kiranka ga al'ummar birnin tarayya Abuja a game da wannan zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafi, musamman matasa, maza da mata da kuma iyayenmu mata waɗanda suke gida, wanda ko da yaushe yawanci 'yan siyasa suna alfahari wato da ƙuri'o'insu? Shin kana da wani kira domin al'umma su fito su ga cewa sun zaɓi wasu shugabanni na gari?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
A kira na ga 'yan uwa da al'umma cikin garin Abuja.
Kiranka na ƙarshe ga al'umman birnin tarayya Abuja game da wannan zaɓe da ke tafi.
To, alhamdulillahi, al'ummar garin Abuja, abin da nake kira na gare ku shine ku fito kwanku da ƙwarƙwatanku ranar zaɓe, a ga cewa an fito an yi zaɓe, an zaɓi cancanta. Ban ce a zaɓi wane ba, amma waɗanda nake magana cancanta ɗin an san su kuma mun san su. Saboda haka a zaɓi cancanta, kuma ka saka ƙuri'a ka koma gefe ka jira. A tattara sakamako, ku raka, ku tsare, don ganin cewa kun tabbatar abin da kuka zaɓa ya riga ya kai hannun wato ainihin hukumomin zaɓe.
To muna godiya kuma da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri, da fatan za ku koma gidan lafiya.
To, insha Allah.
Da kai da yan togan. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a yau. A madadin kuma gwamnatin Kaftan TV ta kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma injinin ka sada mu da ku, sai kuma wanda suka taimaka wato aka samu nasarar kawo muku wannan shiri a wannan lokaci, sai kuma ɗan togan da ya biyo, wato shi wannan shugaban ƙungiyar matasa, wato Kwamar Jamilu a Bega. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da jagoran ke cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, ma assalamu. Kai, sannu fa.